Al'ummar jihar Kano, ina kira a gare ku a madadin shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, da mai girma haziƙin gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, da mai girma sarkin Kano Khalifa Alhaji Muhammad Sanusi, muna kira da a fito a karɓi katin zaɓe wanda bai katin zaɓe. Mutane su gane mahimmancin katin zaɓe, ba sai ka zaɓi jam'iyya ba. Mutane su gane mallakar katin zaɓe yana nuna ka san 'yancinka, ka san mutuncinka, kuma kana nuna kai cikakken ɗan Najeriya ne. Mutane, ko da ɗan kasuwa, ko ɗalibin makaranta, ko ma'aikacin gwamnati, ko manomi, ko makiyayi, ka mallaki katin zaɓe yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarka. Ba muna cewa mutane ku zo ku zaɓi jam'iyyar NNPP ba ce. Muna cewa ku karɓi katin zaɓen ku ne domin ku sake auna ƙarya da gaskiya kamar yadda kuka auna a baya kuka zaɓi jam'iyyar NNPP.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa ga baki ɗaya. Ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba za ka maimaita Kano gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukan.
Eh, ka san yi al'amarin Allah bayan da baya iya kasancewa. In Allah ya za a tafi da kai, sai kaga an tafi da kai.
Da farko ina wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Arewa da al'ummar Najeriya sallama irin ta addinin Islama, kamar yadda wannan sako yake isa lungu da sako a faɗin ƙasa da jihar Kano. Kira na a yau kira ne ga al'ummar jihar Kano maza da mata domin mahimmancin karɓar katin zaɓe da sabunta rijistar katin zaɓe ga wanda shekarunsu ya kai shekara 18. Jihar Kano jiha ce wacce take da ɗimbin al'umma, amma abun takaici, abun baƙin ciki, zaka samu yau a Najeriya jihar da idan ka raba jihar Kano uku ba za ta iya ɗaukar ɗaya ba. Yau tana ikirarin ta yi wa mutanen da shekarunsu ya kai shekara 18 a wannan 2025 ɗin kimanin mutum 30,000, kuma tana kan yi yau a ce a jihar Kano mutum 10,000 suka fita suka sabanta sabuwar rijistar katin zaɓe. Wannan abin takaici ne, abin kuma mu jajantawa juna ne. Al'ummar jihar Kano, ina kira a gare ku a madadin shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, da mai girma haziƙin gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, da mai girma sarkin Kano Khalifa Alhaji Muhammad Sanusi, muna kira da a fito a karɓi katin zaɓe wanda bai katin zaɓe. Babban kira ga al'ummar jihar Kano a wannan turban, mutane su gane mahimmancin katin zaɓe, ba sai ka zaɓi jam'iyya ba. Mutane su gane mallakar katin zaɓe yana nuna ka san 'yancinka, ka san mutuncinka, kuma kana nuna kai cikakken ɗan Najeriya ne. Mutane, ko da ɗan kasuwa, ko ɗalibin makaranta, ko ma'aikacin gwamnati, ko manomi, ko makiyayi, ka mallaki katin zaɓe yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarka. Kullum al'amura na ƙasar nan sauyawa yake, ba mu san inda za a tsinci kai gobe ba. Ba muna cewa mutane ku zo ku zaɓi jam'iyyar NNPP ba ce. Muna cewa ku karɓi katin zaɓen ku ne domin ku sake auna ƙarya da gaskiya kamar yadda kuka auna a baya kuka zaɓi jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin madugun ɗariƙar Kwankwasiya, kuka zaɓi haziƙin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi sa muke kira a gare ku, ko ɗan wace jam'iyya ce, ko wace ƙabila ce, ko wanne yare ne, al'ummar jihar Kano mu fito mu yi katin nan. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki ragama daban-daban don wayarwa da al'ummar jihar Kano kai ta kowace siga. Duk gudunmawar da ake bayarwa, gwamnati ta shirya ba wa hukumar zaɓe gudunmawa don a tabbatar al'ummar jihar Kano sun yi katin zaɓe wanda ba su yi ba, ɗalibai sun yi, maza da mata, wanda kuma ya katin zaɓe, domin hukumar zaɓe ta ce akwai kati kimanin 300,000 da mutane suka yi basu karɓa ba, kuma ta raba shi kowanne INEC da ke ƙananan hukumomi. Don haka wanda ya tabbatar ya yi kati, ba ce aka ya sake yi ba, ya koma hukumar zaɓe mafi kusa da shi don karɓar wannan katin nashi daga hukumar zaɓe. Wannan shine kirana na farko da nake da al'ummar jihar Kano, mu fito mu bawa mara ɗanka kunya. Jihar Kano muna da yawan al'umma, muna nema mu dawo baya. Don haka yin katin zaɓe ba yana da nasaba da jam'iyyar NNPP mai albarka ba ce. Yin katin zaɓe ba yana nasaba da jam'iyyar APC ba ce. Yin katin zaɓe ba yana nasaba da jam'iyyar PDP ba ce.
Ko ba za ka yi siyasa ba, ko ba za ka zaɓi jam'iyya ba, yin ta makami ne, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma za ku yarda da abin da nake faɗa zuwa gaba kaɗan, domin akwai abubuwa da suke tasowa. Ba za mu faɗa muku abu kaza zai taso don ka karɓi katin zaɓe ba. Yi ƙuri'a ce tana nuna 'yancin ka ne, mallakarsa a gare ka. Sannan abu na biyu, a mazauni na kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ina faɗawa 'yan uwa al'ummar jihar Kano, bisa sahalewa ta mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya da mai girma haziƙin shugaban jam'iyya, cewa muna nan a jam'iyyar NNPP da randam. Jam'iyyar NNPP ba ta yi mana laifi ba, kuma mun ci arzikinta, kuma ba za mu wofantar da ita ba. Muna cikinta daga nan har illa masha Allah. Mai girma haziki fasihi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya ya ɗauki ragama lungu da saƙo don ya ga yadda za a ƙwato wa al'ummar ƙasa haƙi, kuma ƙasa ta zauna lafiya, kamar yadda tsaya tsayin daka yake yi. Wannan satin ma ya tafi jihar Legas don ƙwatawa 'yan arewa haƙƙinsu bisa yadda aka zalunce su.
An ga yadda shi jagoran ku ya fito da bakinsa ya bayyana wannan kalamai na cewa suna cikin wannan jam'iyya, wadda ake tunanin anya ba da kafa ne irin na siyasa da jagoran ya saba yi ba.
To amma sirrin ciki ai sai hanji. Abinda jagora ya faɗa, tunda ba Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyar ɗan adam. Abinda jagora ya faɗa ai shine abin da nake nanata maka a mazauni na kakakin jam'iyyar NNPP a jihar nan. Nake faɗawa ƴan uwana ƴan jam'iyyar NNPP da al'ummar jihar Kano da wanda ba su ji ba su ji cewa muna nan a jam'iyyar NNPP bisa faɗa ta madugun ɗariƙar Kwankwasiya siyasa na duniya, madugun ɗariƙar Kwankwasiya wanda yake wa maƙiya da taya, madugun ɗariƙar Kwankwasiya wanda ya yi gwamna ya sake yin gwamna kuma ya dasa gwamna, wanda a tarihin Kano ba a taɓa wanda ya yi gwamna ya dasa gwamna kuma gwamna sukun da guda yake mulki, mulki mai albarka irin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Zuwansa Lagos kawai siyasa ce ta kai shi, ba wai ainihin kishin al'ummar a wannan yanki ba ko mutanen da suke a Lagos ɗin ba. In haka ne, me yasa ba a yi wa 'yan kasuwa a nan Kano jaje ba sanda ana rushe musu nasu wajajen?
To ai 'yan kasuwa a nan Kano kuma ba zan burin faɗa maka kafin je kan 'yan kasuwa a jihar Kano. Yau kasuwannin da suke jihar Kano gurare ne wanda zaka samu makarantu ne da masallatin idi ake siyarwa da mutane su zo su gina. Kuma kafin mu kafa gwamnati, a cikin zagayawa mu na neman yaƙi neman zaɓe, ba mu rufe kowa ba, ba mu munafunci kowa ba. Mun faɗi cewa guraren da aka rufe makarantun yara don karatu, za mu zo in Allah ya ba mu gwamnati za mu rushe mu ƙwato wa mutane haƙƙi. Mata na tafi, maza na tafi, kuma alƙawarin da muka ɗauka mun cika. Duk guraren da aka gina ba bisa ƙa'ida ba da gunda aka cire hanyar ruwa, in aka yi ruwa guda ɗaya Kano an shiga cikin tashin hankali, an sai da guraren gwamnati, an rufe hanyoyin ruwa, titi ya lalace. Yau mai girma gwamna duk ya karɓo su, kuma ko ina ka shiga ana gyara hanyoyin ruwa, ana fidda hanyoyin ruwa. Guraren da aka rushe, Kano ta yi kyau, domin kowa ya yarda mallakin jihar Kano ne. Ga mai kwato haƙƙin al'ummar jihar Kano, ba mai cefanar da haƙƙin al'ummar jihar Kano ba. Kuma ina so in tabbatar maka, yau mai girma jagora da ya tafi jihar Lagos, kafin yanzu ya taɓa zuwa kasuwar Mile 12 lokacin da aka ce sai an tashi duka 'yan arewa da suke nan. Shi kaɗai ne ɗaya tilo namba ɗaya da ya tafi Lagos ya kwato musu haƙƙinsu. Haka zalika an taɓa ɗaure 'yan arewa a gurare daban-daban a kudu, shi kaɗai yake shiga lungu da saƙo don ƙwato yankinsu. Ina tabbatar maka zaka yadda mai girma jagora wannan tafiyar da ya yi, 'yan arewa su suka taso suka yadda babu wanda za su je su samu kaf Najeriya kamar shi. Ran da suka je gidansa Abuja suka faɗa masa, washe gari ya sauka jihar Lagos, kuma alhamdulillah haƙoƙinsu zai dawo. Muna tabbatar muku duk abin da aka yi musu na ɓanna kuma za a biya musu. Shi sa na faɗa, a Najeriya da Arewa ba mu da arzikin da ya wuce jagoran ɗariƙar Kwankwasiya. Shi kaɗai Allah ya bar mana a tsarinmu na siyasa. Mutanen Kano, muna da gwal da zinare a hannunmu. Mu rungumi jagoranmu, mu sanya jagoranmu a gaba da addu'a da gwamnanmu, domin shine babban arzikinmu da Allah ya ba mu. Wasu jihohin da yawa ba su da kamar sa, wasu jihohin da yawa suna nema su samu kwatankwacin su an rasa. Shi sa a Najeriya yanzu a Arewa shi kaɗai ya rage mana. Shi kaɗai ne mutumin da ya yi gwamna ya ƙara yin gwamna ya tsaye da gwamna. Shi kaɗai ne mutumin da yake iya ɗauko jam'iyya a wata 6 ta ci zaɓe. Shi kaɗai ne mutumin da in ya tsaya da ƙungiyarsa ta Kwankwasiya, duk gunda ya hara ake nasara. Sunansa mai nasara, kuma takinsa nasara, tafiyarsa nasara. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso taki ne na zamani a gonakin al'umma talakawan Najeriya. Talaka ya yadda shi kaɗai ne mutumin da yake iya sa hannu ya ɗauko ɗan talaka ya kafaɗa da kafaɗa da ɗansa. Don haka yau in ka zo a jihar Kano, duk wanda yake ikirarin shi ɗan wata jam'iyya ne, in an zo ranar zaɓe ma baya iya cin zaɓe, domin an yi a Kano mun gani, al'ummar duniya sun gani, an aji akwati a zaɓe. Dr. Ganduje yana jagorancin jam'iyyar APC, ya faɗi nasa, ya tsaye da ɗansa ya faɗi. Ɗan takarar gwamna Gawuna ya faɗi a akwatu, ya faɗi a mazaɓa, ya faɗi a ƙaramar hukuma. Shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ya faɗi a akwatu, ya faɗi a Mazaɓa. Yau ina so ka faɗa min duk wani akwati da yake jihar Kano, in za a aji akwati gobe, tsarin Kwankwasiya ne zai ci ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar NNPP, ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya da Hashi Suleiman Dungurawa a wannan garin mai albarka. Dan an yi a gari, an yi a Bagwai da Shanono, wannan abin duk ya tabbata. Mutanen Kano suna tare da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, suna farin ciki da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, sun yadda gwamnatin Abba Kabir Yusuf gwamnatin su ce da suka zaɓa, kuma suna na'am.
Ba za ta iya kawo a zaɓen na ƙasa gaba ɗaya ba, duba da ƙaramar jam'iyya ce, sannan kuma ba ta da structure a faɗin Najeriya.
To ai babu wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. Ai duk wanda ya zo duniya daga jariri yake rarrafe har ya iya tafiya. Don haka yau jam'iyyar NNPP, kamar yadda nake faɗa maka, ai a tarihin jam'iyya ma sai dai a record bata. Mun ɗauko ta ta ci gwamna a wata jihar ma ta ci gwamna. Allah ne bai za mu karɓi kujerar mu ta gwamna ba kamar yadda aka yi mana a baya a jihar nan. Muna da 'yan majalisun tarayya da ta jihohi a wasu gurare daban-daban. Kullum jam'iyyar nan ƙara ƙarfi take saboda madugunta, saboda jagoranta ya kai a soshi, ya kai a ƙaunace shi. Duk jam'iyyar da ya ɗauko, mutanen Najeriya a shirye suke su karɓe ta. Shi yasa da ya ɗauko jam'iyyar NNPP kullum haɓaka take. Kuma ka jira ka ji ɗimbin mutanen da za su dawo jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna, Ramadanan gwamna, super gwamna, Balaraban gwamna, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kano ta gyaru. Sakona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, a ci gaba da taya gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf da addu'a, domin ku talakawa kun sani gwamnatin ku ce. Allah ya karya duk makiya gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, masu shiruwa kuma Allah ya shirya su, wanda suka gane Allah ya sa su sake hawa turbar daidai, su wayo da al'ummar Kano kai dan cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnati ce ta kowa, kowa ya zo ya rungume ta, ya ci arzikinta dan haɓaka arziki da tattalin arziki da kasuwancin jihar Kano.